Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Har yanzu dai muna nan ci gaba da wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da suke damun al'umma. To a yau Allah ya nufa muna so mu yi magana akan wani ciwo wanda shi ma mutanenmu suna kiran shi sanyi ne, shi ma dai ba sanyi ba ne. Wannan ciwon ba komai ba ne, shi ne abin da ake kira syphilis. Syphilis kamar yadda kuka sani bacteria ne shi ma. Akwai wata ƙwayar cuta da ina ga Turawa suna kiranta Treponema pallidum. Treponema pallidum wata cuta ce da take cikin bacteria ce mai zaman kanta wacce ake kiranta syphilis kenan, wacce take yaɗa wannan cuta ta syphilis a jikin ɗan adam. Wanda yake wannan cutan, kamar yadda kuka sani, a jiki yana da alama da za ka ga ƙuraje kamar yadda ka ga ƙurajen mai HIV, haka yake fita a jikinka, ya fito maka caɓa-caɓa, ya ɓata maka jiki. Sannan ita wannan dai syphilis ɗin da kuke gani ana samun ta ta sumbatar juna. To ina masu zuwa 'yan kiss, ƙungiyar 'yan shan minti da ku, lambar ku ta fito a nan, dakta na magana. Kamar masu zuwa su dinga sumbatan 'yan mata, to idan fa tana ɗauke da ciwon syphilis, to lallai za ka iya samun wannan cutar. Ina kuma masu ƙungiyar 'yan lalibe, ma'ana su zuwa su yi tsome ko su wane ne ko su sadu da mace. To lallai wannan cutar tana nan tana dakon ku yanda ka ga ciwo tana da alama. Ita wannan cuta tana tsomare mutum da kuka gani, mutum ya rame ko ina jikinsa ya dinga rama, yana ƙuraje, bakinsa yana ɗashewa ku gan shi. Sannan kuma wajen mazakuta ba magana, tana kashe namiji, gabansa ya zama ɗan mitsitsi, ya ringa feso da ƙuraje duk jikinsa. In dare ya yi jiki ya dinga ɗaukan zafi, mutum ya dinga zazzaɓi ko ina jikinsa ya ji kaman wuta, yana tsomarewa. Shi dai wannan bacterium yana da nacin tsiya, yana iya ɗaukan shekara 2 zuwa 10 a jikin ɗan adam. Sannan hanyoyin kamuwa da shi shine su kaman saduwa yadda muka faɗa, sumbatar juna, rungumuwa da dukkanin wasu abubuwa. Wannan cuta, Allah ya tsare mu, ciwo ne mai matuƙar naci, shi ake kira mai da syphilis haka. Sannan haka yana da alaman tsotse mutum, fito da farin ruwa a cikin jiki yanda kuka ga UTI, urinary tract infection, yana da alama irin na wannan ciwon wajen ɗauke sha'awa, wajen irin masu fama da abin da ake kira pelvic inflammatory disease a ɓangaren mata, wanda kuka ga alama irin na su yeast infection. Duka wannan syphilis ya gayyato ya taro waɗannan cutan, yana inviting ɗinsu su zo jikin mutum su rikita masa jiki ko ina, idanunsa ija, idanu su fito, yana da mugayen alamomi. To a taƙaice akwai fa'idar da za mu ba da ga mai wannan ciwon. Wannan fa'idar dai kawai za a samu sauƙi ne, domin me yana buƙatar magunguna masu ƙarfi kamar irin magungunan da muka tanada wanda za su wanke wannan ciwon. To idan kana tare da wannan cuta ya haddasa maka ƙuraje, to ana neman farar albasa. Idan aka nemi farar albasa sai a daka ta. Idan aka daka ta sai a samu ɗanyen man shanu a kwaɓa, ka shafe dukkanin jikinka inda wannan ƙurajen suka fito, insha Allahu za a samu sauƙi a kai. Haka kuma masu buƙatan wanda za su sha, ana neman ganyen tafasa, tafasa da ake kira, ita ma sai a yi garinta, sannan kuma a dinga shanta da nono insha Allahu. Ga masu buƙatan magani, duk inda kuke za mu iya aika muku.